Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Lami Hatsabibiya, kashi na 6. Hannu ta kai da sauri ta shafo gashin gaban goshinta da bai taka kara ya karya ba, da aka mata zanen Hausa aka saka tsakiya, don duk a tura wa inna haushi. Sai gashi ita an mata ɗan yayi wanda tsawonsa ya kai cibiyarta, daga baya kuwa har gadon baya. ‘Yan kawo uwani kuwa sashen inna suka nufa, don tamkar ba su san da halittar malam da Duduwa a cikin gidan ba, haka suka watsa yinsu. Suna dab da shiga sashen na inna, Lami ta saka hannu ta gyara wa inna robar da ta kwanta a gadon bayanta, tamkar kadangare ya samu bango. Har wani ƙara baza su Lami ta yi. Ai hakan da ta yi sai Duduwa ta ji kamar ta haɗi zuciya ta mutu. Saboda ta tabbatar idan malam ya kai hannunsa ya taɓa ɗaure-ɗauren nan, sunanta soriye. Idanunta kafi a kansu har suka shige. Inna kuwa har wani daɗa gyara zaman rigar leshin nata take. Suna shigewa kewayen inna, Duduwa ta saki wani kuka mai kama da na jakin dawa. Ta zube zaune a ƙasan, ta yi zaman ‘yan bori.
Ni dama don a ci mini mutunci aka auro ni, ko kazar amarci ba a siya mini ba, son a jawo mini gori a gari.
Wannan kalaman nata su suka dawo da malam daga duniyar tunanin da ya lula. Dan shi gaba ɗaya dawowar innar ɗaga masa hankali ya yi, tunda dai ya san ita ma yanzu sai ta ce sai ya ba su kaza ita da jikarta, dan ya san halinsu. Hatta Lami ya san ta ƙidarancinta, sai dai sun sa shi a tsakiya, bai ma san ya zai yi da wannan rikicin ba. Jin maganar Duduwa sai hankalinsa ya ƙara tashi, dan ya san dai ko ƙuli-ƙulin kubura za a yi da shi, bai san inda zai samu wata kaza gasasshiya ba. Mamaye luba ayye mamaye luba waya waya, mun kawo amaryarmu, mun kawo ta da langinta ta sha kwalliyar gashi waya waya, mun kawo amaryarmu mun ajiye ta a can ɗaki, kai ango ka nemo kazar amaryar. Mun fafaɗa da waƙenmu don ma kar ka haɗa ta da Jani Talau, wacce ko kazar bata gani ba. Haka ‘yan matan da suka rako inna suke faɗa da waƙe. Dan Lami bayan ta sallame su ta faɗa musu idan za su fita, su fita da waƙar nan. Haka suka fice suna maimaitawa, har wani ɗaga muryar suke. Ganin Duduwa ta yi zaman ‘yan bori a cikin ƙasa, har da masu mata dariya da gwalo, don kowa ya san auren cin amana ta yi, don kaf garin babu wanda bai san amintakarsu da inna ba. Suna fita ta saki wani marayan kukan da ya sanya hantar cikin malam hautsinawa, don shi tun ba a zo gurin gumurzun ba, har ya shiga tsoron abubuwan da ka iya zuwa su zo, don ya san dai tabbas akwai badakala.
Wayyo, shi kenan an sa ni a bakin duniya. Ashe kowa ma ya san ba a kawo mini kaza ba, tunda ‘yan waƙe suka fara waƙa da ni, na san tuni zance zai bazama a gari. Shi kenan ake nuna ni idan na fita wata ran ma fitar ta gagare ni.
Ta faɗa tana kuka. Malam jin kukan nata yana ƙaruwa, sai ya fara matsawa kusa da ita don ya bata baki, don idan ba bakin ba, baya jin akwai yadda za a yi kazar nan ta samu. Lalume ya fara yana son ya taɓo ta. Duduwa da ta zare idanu tana aika wa malam wata harara, ganin yana lalumenta, ai kuwa bata ankara ba, sai jin yatsunsa ta yi luntsum a cikin idanunta, don shi har ga Allah so yake ya taɓo ta, kuma da yake ba gani yake ba, bai ma san ina yake shirin kai hannun ba. Sai da ya ji ta zunduma wani uban ihu tana kiran
wayyo ya tsole mini ido, zai nakasta mini ido na mu zama ɗaya da shi.
Sai sannan malam ɗin ya farga da abin da ya yi.
Asha Duduwa, ba da sani na yi ba. Yo dama ina za ka sani, kana baƙin ciki ni ina gani kai baka gani, shi ne ka sarƙama mini wannan kantoman hannun naka mai farata kamar na muzuru.
Ɗib malam ya yi, ya san dai duk tana abubuwan nan ne saboda rashin kaza, shi kuwa sai dai in tsirensa za ta yi, amma ba shi da kaza ba shi da dalilinta. Inda da ke tsaye a kewayenta tana kallon duk abin da ke faruwa, dariyar ƙeta kawai take har da riƙe ciki, don sosai suka mata kama da 'yan fim ɗin Hausa. Lami da ke ta faman share ɗakin innar tana ɗaga wa inna hannu alamar ya ake ciki, a hankali innar ta faɗa mata, tana zuwa bata gama ganin diramar ba. Bayan Lami ta kammala gyaran ɗakin ta dawo suka haɗu da inna suna leƙen su malam. Lokacin Duduwa ta fito daga ɗakin ta ɗauke da wani ƙullin himilin kaya wai tafiya gida za ta yi, yaji akan kazan amarci. Malam da ke riƙe gamgam da mayafin Duduwa yana haɗa ta da Allah akan ta yi haƙuri kar ta tafi yaji tana amaryar daren jiya. Banza ta masa tana ci gaba da tafiya riƙe da mayafin da ya yi ƙamƙam, kuma da yake ta fi shi ƙiba, shi kuma ɗan tsololo ne. Ta ci gaba da tafiya sai gashi ƙi tana jansa don tarin jaye shi. Amma don ƙarfin hali ya ƙi sake ta, saboda ya san muddin ta kubuce masa ba lallai ya kama ta ba bare ya hana ta tafiya, tunda ba gani yake ba. Ko da a ce laɓewa ta yi a wajen, haka zai wuce ya bar ta tunda makaho ne.
Tun daga ƙofar ɗakinta take janyo shi don gaba ɗaya ma ya janye mata mayafin, sai kaɗan ne a kafaɗarta wanda ta dafe da hannu. Malam sai gashi wace kar a ƙasa riƙe da mayafin. Ai kuwa Duduwa ko ta kansa bata bi ba, ta ci gaba da tafiya haka take jansa ƙasa. Suna zuwa ƙarshen tudun barandar ƙofar ɗakin nata, ai kuwa malam ya ci da ka. Dan bai ma san ina suke ba, duk ya rikice, mayafin kuwa yana riƙe a hannunsa ya ƙi sakewa. Dan ƙarfin hali ya riƙe ƙamƙam da hannu biyu, tamkar wanda aka ce za a ƙwace masa, sai faman haki yake tamkar wanda ya yi tseren gudu. Yana tuntsurowa daga tudun barandar, Duduwa ta dage iya ƙarfinta ta fisge mayafinta, ai kuwa ya ƙara wuntsilawa ya ci da ka. Dan ita ko tausayinsa ba ta ji, tunda tana ganin kamar ya zubar mata da kima, bai kawo mata kazar amarci ba, tunda gashi har maganar ta ta fita, dan idan ba shi ya faɗa ba waye san ba a kawo mata kaza ba. Su inna kuwa dariya har da hawaye, dan su ma ko tausayin malam ɗin ba su ji, dan dama duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka, ita ma kuma Duduwar son banza ya sa ta aure shi. Dama kuma duk wanda ya ce zai hau motar kwaɗayi, to kuwa a tashar wulaƙanci za ta sauke shi. Yana wuntsilawa cikin ƙarfin hali ya miƙe zimbir kamar ba shi ya niƙu da ƙasa ya hantsila ba. Raruma ya shiga kaiwa wajen dan burinsa kawai ya wawuro Duduwa, ya hana ta tafiya. Tana ƙoƙarin shiga zauren fita daga gidan kuwa cikin ikon Allah ya kai mata cafka ya kama ta. Hannu biyu ya sa ya rungume ta, dan ko ana ha maza ha mata ba zai sake ta ba. Ƙi take jansa, kafafun nan nasa suna tuzuwa a cikin ƙasa. Da yake zauren ruwa baya shiga akwai rairayi a ciki, kafafun nan nasa suka yi butu-butu a cikin ƙasa, tamkar wanda ya je wuni aikin siminti. Malam sakani! Haba Duduwa, ya za a yi in saka ki, ki tafi ki tona mini asiri. Yo ba gwara in tona maka asiri ba, ashe ba daɗi ni kuma ka tona mini? Ki mini afuwa, yanzu zan fita, na miki alƙawarin da kaza zan dawo miki gidan nan, duk rintsi duk wuya. Ya faɗa har lokacin yana riƙe da tsantsarta da ya yi wa kamun kazar kuka, dan babu wanda zai sa shi ya barta ta tafi ko mai za a yi. Haka ya lallaɓa ta ta yarda ta koma, amma da sharaɗin matsawar bai kawo kaza ba, komin dare za ta tafi. Haka ta dawo da ƙullin kayanta duk da abin da suka tattauna a kunnen Lami. Dan suna shiga zauren ta lallaɓo ta zo ta laɓe, suna shirin fitowa kuwa ta koma kewayen inna ta zayyane mata komai. Gashin yau nake so, bana son kwananniya, mai ɗumi wacce bata ƙone ba wajen gashi. Ta faɗa lokacin da malam ya tashi tsaye riƙe da hularsa yana daidaita ta. Yo, banda zaƙiya ko mushe kika samu ma in kawo mana, amma har wani zaɓe kike? Ya faɗa a zuciyarsa, a fili kuma ya ce, ayya amarya ba kya laifi, waye isa baki kwananniyar kaza, ai ƙaryarsa ta sha ƙarya. Wani irin washe baki ta yi jin ana koɗa ta, haka ta rako shi ƙofar ɗaki ta koma ciki. Tahowa yana dogara sanda ransa in yayi dubu ya ɓaci, dan ya san ruwan dafa kansa ya ɗauko, in dai ba wajen masu gashin zai je ya sato ba, ina zai samu kuɗin siyan kaza a wannan halin da ake ciki. Malam, cewar Lami da ta zo wajen ta katse masa tunanin da yake, idanunta kafe akan hularsa da ya saka ta a baibai. Kuma bayan a baibai ya saka, hallau ta kalli arewa maso gabas. Kallo ɗaya zaka masa sai kayi da gaske in dariya bata ƙwace maka ba. Na'am Lami, ya faɗa yana sakin murmushin yaƙe, gabansa na wani irin bugawa don ya san Lami tauraruwa ce mai wutsiya, ganinta ba alkhairi ba ne. Inna ce ta ce tana maka magana. Kululululu, cikin malam ya bada wani sauti, dan shi mugun jin nauyin inna yake ji, saboda auren cin amanar da ya yi da aminiyarta. Gashi ta tafi yaji sati 3 amma bai je biko ba, ta dawo da kanta, bai je ɗakin ba, gudun kar ya ɓata wa amarya rai. Sai kuma gashi yanzu ta aiko masa saƙon kira. To, to, to Lamisa, shalelen innar ta. Ya faɗa yana daddogara sandarsa, ya nufi hanyar kewayen innar. Salamu alaikum, uwar gida ran gida, uwar gida shalele, an buga an barki, gaba salamu baya salamu. Barka da dawowa ta hannun damar malam, ko wace ce mace bayan uwani take bi, ya kai ƙarshen kirarin nasa yana wani jinjina hannu. Shege sama, wai kura ta hangi biri. Lallai namiji barkono ne, sai an tauna za a san yajinsa. A gaba na fa jiya kake yabon amaryarka, kana kushe ni, baka san da ni kake tare ba. Amma kuma yanzu ka zo kana yabona, kana cewa ni ce sama da kowace mace. Lallai ashirulle ka zama munafukin mata. Inna ta faɗa a zuciyarta, a fili kuma sai ta ce wa yau malam, na ji daɗin kirarin nan naka, Allah bar mu tare. Ta faɗa tana danne zuciyarta don haushinsa da take ji, amma kuma ba za ta ba wa marar ɗakunya ba. Ai matsayinki ya kai, dole a yaba miki. Ya faɗa yana washe baki. To, godiya nake, na ce kuma sai ka ji dawowa ta bambara ƙwai. Kai uwa niyo, ke da ganinki wanne irin bambara ƙwai kuma? Aikin birge ni, har da su guda da waƙe irin na yaran amare kika dawo akan jaki, abin ya birge ni.
Ai sai ka ji yadda na sha gyara ma, taɓa kaina ka ji. Inna ta kama hannun malam ta ɗora a gadon bayanta, ɗaya hannun nasa kuma ta ɗora daga gaban goshinta, inda robar ta zuba yarab yarab. Uwani, wai, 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 in ji Ciroki, wai uwanin ce ko kuma Indiya na je ziyara? Ya faɗa yana ta ƙarƙarewa yana ta murza robar har neman ware ta yake. Ya kamo wajen tsakiya ya shiga jijjigawa suna ƙara kacaf kacaf. Ni ce mana, kuma hannayen nan zanen fulawa ne, tsigi tsila ce mata mini, ga sarƙa da sabon leshi. Ta faɗa tana ɗora hannunsa kan sarƙar aiko ya shiga santi, yana cewa kuma a radun Allah uwani, har wani ƙamshi na ji kina yi tamkar na kai ziyara garin Shuwarab. Wani daɗi ya cika inna jin an zo kan gaba. Ai duk dan kai na yi shine na ce sai ka biya tukuici. Yo faɗi mana Allah na tuba, ko shi tukuicin ya ganni ai guduwa zai yi. Mai aka yi aka yi wani tukuici, wanne daga ciki kike so? Bado zan siyo miki a kasuwa ko kanya ko magarya, ke idan ma aduwa kika ce kina so, kwano guda zan auno miki uwani yota. Ya faɗa yana washe baki yana kuma jiran inna ta zaɓi ɗaya daga cikin abubuwan da ya lissafo. Babu ko ɗaya. To zaɓi da kanki, ko a ina yake sai an nemo, ya faɗa yana wani ba da faɗi. Dan shi tunaninsa abin da innar za ta zaɓa ba zai wuce kayan ₦100 ba zuwa da 50, kuma ya ga dai ita ma kuɗi ta kashe ta masa gayu, ga kuma daɗin da yake ji ganin ta saki jiki da shi, bata masa jidali ba akan auren nasa. Cewa na yi dama, haba, ki faɗa mana ai kawai ki bar wani kame-kame. Na ce tun da ni amarya ce, to ina so ka kawo mini gasasshiyar masara ko uwa ne? Malam da yake tsoron abin da za ta ce, ya yi saurin cewa gasasshiyar masara, don kar ta ɓallo masa ruwa, don in ta ce kaza ai ta kashe shi. Kaza dai ko? Ka za ta ƙarasa masa, jiya kamar ta doka masa guduma lokaci guda ya ɗauke wuta, kitson robar ma ya daina shafawa. Malam ya ka daina taɓa ɗaure-ɗauren? Haba uwa ne, ɗarme-ɗarmen me, ɗaure-ɗaure, haka kawai za ki tada zaune tsaye? Ina laifin ma ki ce gashin masara zan kawo? Wato banda cin amanar da ka mini har kazar ma ta fi ƙarfin in ci. Amma ai jiya an ce manyan zabi ka kawo wa amarya har guda biyu, amma ni saboda kuka ce mai daɗin hawa ka nuna ba zan samu ba. A'a, abin bai kai nan ba, bari in fita in ga yadda za a yi. Ya faɗa kamar zai yi kuka. Yauwa masoyi na malami na abin ƙau, bari in je in dawo. Ya faɗa yana ɗaukar sandarsa ya dogaro ya fito daga ɗakin, yana jin kamar an tsoma shi a ruwan zafi. Yau ake yin ta ashe mata biyu matsala ne, yanzu kowacce ta murza kambunta, ya ma rasa wani kalar tunani zai yi. Ina zai samo kaji har biyu gasassu a wannan zamani da masarar tuwo ma wahalar samu take yi wa talaka. Yana fita Lami ta shigo suka tafa ita da inna tare da fashewa da dariya. Yana cikin tafiya ya kusa kaiwa zaure ya ji motsin Duduwa tana ƙoƙarin fitowa daga ɗakinta. Da sauri ya tura sandarsa har yana neman hantsilawa. Allah ya taimake shi bata gan shi ba, da yanzu sai yadda hali ya yi. Duk damuwa da dana sani sun dabaibaye shi, ganin wai yau shine yake gujewa Duduwa saboda gudun bala'inta, ya san idan ta san daga ɗakin inna yake to sai ta yi kamar ta haɗiye shi ɗanye. Wasu hawayen tausayin kansa ne suka gangaro masa, ya saka hannu ya share, yana ji ina ma bai auri Duduwa ba. Gashi ba a je ko ina ba har sun fara haɗa masa kitumurmura. Ni dai waɗannan mata sun zame mini masifa. Ya faɗa a zuciyarsa yana tunano lokacin da yana da idanu ya san fuskar Duduwa ba wani kyau ne da ita ba, haka ma uwanin, amma kuma sai shegen iya yi da baƙin jidali. Haka dai ya yanke shawarar fita daga gidan, don har lokacin yana cikin zauren gidan, don ya je ya samar wa kansa mafita don lokaci tafiya yake. Tura sandar ya fara ya buɗe ƙofar ya shiga, shi dai ya ji shi kamar bai fito ƙofar gidan ba, amma haka ya bi sandar tasa tana masa jagoranci sai lokacin ya ji ya shaki iskar waje, alamar ya fita kenan. Tuntuɓen da ya yi da wani dutse har ya kusa faɗuwa shi ne abin da ya bashi mamaki, don ya san dai a bakin ƙofar gidansa babu wani dutse, kuma ma abin da ya ɗaure masa kai bai wuce yadda ya ji bai ji hayaniyar mutane ba da ya fito. Malam, dama baka tafi ba? Muryar Lami ta katse masa tunani. Da sauri ya sunkuya ya taɓa dutsen da ya yi tuntuɓe. Ai kuwa zarginsa ya zama gaskiya, domin dutsen ƙofar ɗakinsa ne wanda yake daga can gefen ƙofar ɗakin da yake zama a ka ya yi alwala. Wani tausayin kansa ne ya kama shi, jin wai tsabar damuwa da tashin hankalin masifaffun matansa da suka saka ya nemo gasassun kaji har biyu a wannan zamani na Tinubuyya, wato mulkin Tinubu, abin har ya kai ga ya shiga ɗakinsa ta ƙofar zaure da aka yi don shigar baƙin turakar tasa, ya fito ta ƙofar tsakar gida amma bai gane a ina yake ba. Yanzu zan tafi Lami, ya faɗa kamar zai yi kuka, yana saurin juyawa ya koma cikin ɗakin nasa da sauri-sauri, gudun kar ta je ta faɗa wa innar cewa yana nan ta tada masa zaune tsaye, ko kuma ita Duduwa ta fito ta gan shi, Ta sako shi gaba da jarabar za ta tafi gida. Wata shari'ar sai a lahira, ya faɗa a zuciyarsa, tunowa da ya yi duk abubuwan nan mutanen ɓoye ne suka janyo masa, da suka haɗa shi da matar da ta cinye kazar tas, da yanzu lamarin aljanu bai shigo sabgar ba, ai da idan yana cikin matsala ma kaɗan ce, ba ta wuce matsalar inna. Barka da fitowa malam, ina wuni malam? Su ne abubuwan da suka yi wa kunnuwansa tsinke lokacin da ya fito daga gida da almajiransa ke gaishe da shi. Kai kawai ya shiga gyaɗa musu, don shi yanzu ba gaisuwarsu ba ce a gabansa. Don haka sai ya shiga cewa Garzali, Garzali, na'am malam gani, cewar wani matashin almajiri da ya zo ya tsuguna a gaban malam da yake tsaye. Garzali, ka je akurkin kaji, ka kamo ɗan tsako guda biyu na wannan kazar da ta haihu, ka yanka su ka gyara tas ka soka a tsinken gashinku da kuke gashi da sallar layya idan kun samu sadakar nama. Ka haɗa wuta maza maza ka musu gashi gafan 10, ka siyo gishirin 10, barkono da kakke na 10, ka barbaɗa ka yi sauri ka gasa. Malam ya kai ƙarshen maganan yana jin wani ɗaci a ransa na 'yan tsakin da za a kama masa har biyu. Inda barin su zai yi, ai za su girma ya siyar ya samu kuɗi. Amma yanzu tunda inna ta matsa akan tana son kaza, dole a kama a gasa ba don ransa ya so ba. Ita kuma Duduwa ya fita ya ga yadda za a yi. Malam, 'yan tsaki kuma? Ko dai talo-talo? Dam! Gaban malam ya buga jin Garzali ya ambaci talo-talo. Yoshi idan har ya ce a kamo talo-talo biyu a yanka, to ai ya tabbatar ranar cutar ajali ce ta kama shi, don kar ya mutu ya bari zai je ya yanka masa ya ci. Talo-talo Garzali, ashe baka da hankali ina maka ganin mai tunani? Ashe kallon kitse nake wa rogo? Yanzu talo-talo zan ce a kama har biyu a yanka, sai ka ce wanda nake gargarar mutuwa? To ai sai dai gani nayi ina dab da barin duniya, zan ce a yanka ko ba zan iya taunawa ba, saboda cutar ajali, sai in ce a soye raƙas, a nuƙo a inji, a jiƙa da ruwa a ke mini ɗura in san dai na ci, amma ina nan da raina? Kai ma da gangan kake, to da ka ji na ambaci keji? Akurki fa na ce. Ya kai ƙarshen maganar yana ɗaga sandarsa don haushi zai kwaɗa wa Garzali. Da sauri Garzali ya goce ya koma ɗaya gefen, ya tsuguna ya ce, Malam, ni tunanina ko saboda sabbin amare za a kamo talo-talon a yanka, shi yasa na tambaya. A ina sabbin amaren? Iya Duduwa da Inna Uwani mana. Jiya an kawo Iya Duduwa, ɗazu kuma muna nan aka wuce da Inna Uwani akan jaki, ana waƙa ana rafka guda, tana langi. To duk tunanina wata 'yar ƙwarya-ƙwaryar walima za a shirya musu. Garzali, na bi sabbin amare da gudu, babu takalmi, haka kawai don ka jaza mini? Yau akan me ma? Amini afuwa malam, dama 'yan tsakin da kai magana ne naga ko isa yanka ba su yi ba, jarirai ne fa, tun da ma yaushe uwarsu ta tashi daga kwancinsu, ko yaye su ba a yi ba, ba na ji ma sun cika sati 2 da haihuwa fa. Mahaifa ce, ƙarewar jarirai. To ko a cikin ma'aifar kazar na ce a fito da su a yanka ina ruwanka? 'Yan tsakin da har suna iya faɗin iya, iya, mutane ba kwa mutuwar tsakar ɗakinku. Allah huci zuciyar malam, bar na je na aiwatar yanzu, ya faɗa yana kallon 20 ɗin da malam ya bashi ta gishiri da yaji. Yawwa, ko kai fasuyar ta yi daɗi. To malam, juyawa malam ɗin yayi yana sauke wata ajiyar zuciya, jin ya samu mafita ɗaya saura ɗaya, tunda ya san dai inna ba sani za ta yi ya siyo wa Duduwa kazar ba, in ya samo ma kenan. Bare har ta ji haushin 'yan tsakin da za a gasa mata, duk da ya san 'yan tsakin cinyar su ma ba ta fi yatsan jariri ɗan mutum ba dan yara ne. Tun da ya tafi yake jin faɗuwar gaba, dan ya san dai ɗan garki ba zai taɓa bashi ko da kai da ƙafa ba ne idan bai bashi kuɗi ba, bare kuma kaza. Haka ya tafi yana ta tarar da dinyan da abin zai kasance. A haka ya je gurin ɗan garki mai gashin kaza, ya samu wuri ya zauna, sai da mutane suka ɗan watsa ya shiga gabatarwa da ɗan garki bayanin abin da ya kawo shi, wato ya bashi bashin kaza idan aka gama amfanin gona zai kawo masa kuɗin. Amma fir ya ce wallahi ba zai bayar ba. Malam ya yi ta magiya ya hana shi. Ƙarshe da ya ce sai malam ya kawo masa wani abu wanda zai riƙe a wajensa matsayin jingina. Duk ranar da malam ya kawo masa kuɗin sai ya bashi abin. Haka malam ya baro wajen ɗan garki yana ta saƙe-saƙe, don shi bai san ma mai zai kai masa a matsayin jingina ba, don ba a ba da ɗan mutum jingina. Da ɗaya zai ɗauka cikin almajiransa ya bashi yake masa aiki, idan ya kai kuɗin sai almajirin ya dawo wajensa. Gida ya koma, ko cikin gida bai shiga ba gudun matsala ta ƙofar zaure ya shiga ɗakinsa. Kayansa ya ɗauko sabbi wanda yake sakawa idan za shi ɗaurin aure ko dai wani taro nasu na malamai idan an gayyace shi. Haka ya ɗauko shaddodin nan yana ji kamar ya yi kuka, ya saka a ledar biba ya fito ya koma wajen ɗan garki. Ko da ya je suna masallacin magariba, haka ya zauna riƙe da ledar dan shi ko alwala bai samu ba, bare a yi zancen sallah.
Ɗan Garki ganin kaya masu kyau sun sha gugar almajiran malam, sai ya karɓa ya saka wa malam kaza a leda, da ɗuminta ta sha mai shanak sai ƙamshi take. Hakan idanun Lami aka saka wa malam kaza a leda, kuma ganin idanunta guda ɗaya aka saka masa. Dama daga siyan rogo take, inna ta aike ta wajen ta siyo rogo mai ‘yar dama da zafinsa. Tana kallon malam ya karɓi ledar kaza ya ƙanƙame yana ta faman godiya. Ta kama hanya ta tafi gida ba tare da ta yi wa malam magana ba. Malam kuwa hanya ya kamo yana ta murna ran safari ƙal zai kwashi garar amarci yau, dan ya huta da jarabar Duduwa da ta ce za ta bar gidan akan kaza. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.